Malam ya ce yana daga cikin ukubobi, masifu na sabon Allah, suqutul jahi wal manzilati wal karamati inda Allah wa inda khalqihi, shine faduwan daraja da matsayi da mutunci da karamci na bawa a wajen Allah, wa inda khalqihi, da kuma wajen su bayin Allah. Daga lokacin da mutum ya ce zai zan fajiri, daga lokacin da mutum ya ce zai zan fasiki, daga lokacin da mutum ya ce zai kafirce ma Allah, zai juya baya ma Allah, to darajarsa, mutuncinsa, kimarsa ya zube a gaba ga Ubangijinsa, sannan kuma ya zube a gaba ga bayin Allah. Ka san Iblis, Iblis, wannan Iblis, shedan, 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 kima da daraja ya samu a wajen Allah. Iblis ba mala'ika ba ne, ba kuma mutum ba ne, aljani ne, aljani ne, jinsi ne na jinnu. Illa Iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Allah ya ce jinnu ne. Da Ubangiji ya tashi mutunta shi da karrama shi, da ya ɗaga darajarsa, bai ce mishi ka zama wani babba a cikin mutane ba, bai ce mishi ka zama babba a cikin aljanu 'yan uwanka ba. Da ya ɗaga shi sai ya kai shi cikin mala'iku. An kimanta shi ko ba a kimanta shi ba? A cikin mala'iku Ubangiji ya sa shi, da umarni da hani da ake ba wa mala'iku tare ake ba su da Iblis. Jama'a, Allah ya mishi goma ta arziki ko bai mishi ba? Da ya yi laifi, Allah sai ya fidda shi a cikinsu, ya tsine mishi, ya kore shi, sannan kuma aka ba ma kowa dama ma zai iya tsine mishi. Daga lokacin da zaka cakudu da sabon Allah, to daga lokacin ka ja ma kanka layi a wajen Ubangijinka. To wannan rashin kima da rashin mutunci da ka ja ma kanka a wajen Ubangijinka, kuma sannu-sannu sai ya sauko zuwa ga bayin Allah. Malam ya ce, fa inna akramal khalqi inda Allahi atqahum. Mafi karamcin mutane a wajen Allah shine mafi jin tsoron Allah, mafi kiyaye dokokin Allah. A dukkan tsakaninmu, wa ya fi kowa kusa da Allah? Wa ya fi matsayi a wajen Allah? Wa ya fi mutunci da kima a gun Allah? Allah a ƙur'ani ya ce wadda ya fi tsoro na ya fi kiyaye dokokina. Inna akramakum inda Allahi atkakum. Mutum na samun matsayi ne a gun Allah ta hanyar kiyaye dokokin Allah, ta hanyar tsoron Allah. Allah ya ce ya bari, ya bari. Allah ya yi umarni a yayi. Allah ya ce a bari, ya bari. Gwargwadon yadda mutum ya tsayi wajen ɗa'a ma Allah, to gwargwadon yadda zai samu matsayi a wajen Allah. Wata rana wani ya zo ya tambayi Abdullahi dan Abbas, ya ce mishi, Allah gafarta malam, ni yaya zan yi na gane Allah ya damu da ni ko bai damu da ni ba? Ya ce mishi, ai ba tambayar ma da tafi wannan sauƙi, kawai ka je ka duba kai yaya ka damu da Allah, domin ka'idar Allah, faskuruni azkurukum. Allah ce ku ambace ni na ambace ku, ku yi ni, Allah ce sai na yi ku. Waɗansu can da Allah ya ba da labarin sai ce nasullaha fanasiyahum. Allah ce sun share ni, Allah ce ni ma sai na share su. Gwargwadon yadda ka damu da Ubangijinka, haka Ubangiji ya damu da kai. Amma shi nashi kuma wala zikirullahi akbar, shi damuwa da kai, kula da zai baka, ƙara maka daraja da zai yi, ya fi yadda kai ka damu da shi.